Assalamu alaikum wa rahmatullahi abokan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafin mu mai suna Ƙanina Ne, inda muka tsaya a littafi na 12 idan ban manta ba, yanzu za mu tashi a littafi na 13. Kar a manta a danna mana subscribe a kuma danna mana like. Ci gaban labarin. Ya wani rungume ta tare da manna mata kiss a saman goshi, yana mata kallon so da ƙauna. A hankali ya ce, "Wannan kwalliya duka ni aka yi ma mai suga?" Bata ce kuma ba sai murmushi da ta yi tana turo masa baki gaba. Murmushi ya mayar da ita saman cinyarsa yana ƙare mata da kallo da ta sunkuyar da kanta tana tumbura baki. Hannunsa sa ya sa saman lips ɗin a hankali yana kewaye ɗan ƙaramin bakinta ya ce, "Wow, wannan lipstick ɗin ya yi kyau. A duk lokacin da na gan shi sai na ji mood ɗina ya canza zuwa na." Saurin rufe bakinsa ta yi ta ɗago da kanta suna kallon juna, fuskar shagwaɓe ta ce, "Wai ni kan baka jin kunya na ne?" Zaro ido ya cire hannunta saman lips ɗin ya sanya tattausan hannunta da ta rufe bakinsa da shi ya cire hannun ya ce, "Kunya fa kika ce." Ɗaga masa kai ta idanunsa ya fara juyawa a hankali kamar mai tunani. Shagala ta yi da kallonsa, ai ba ta yi aune ba ta ji bakinsa cikin nata ya fara kissing ɗinta. Idanunta ta lumshe tana jin yanda yake bata kiss mai daɗi, wanda bata san lokacin da ta fara biye masa ba. A hankali ya sanya hannunsa cikin ƙaramar rigarta yana wasa da breast ɗinta. A hankali ta fara jin kanta saman gajimare sabon suga da take ji. Oga Mahmud kuwa gaba ɗaya gajimare ya wulla, ganin abun nashi na ƙoƙarin zautar da ita ne ya sa ta fara ɗan ture shi. Ganin ba boss ɗin ya zurma da yawa ne ya sa ta a hankali ta buɗe idanunta ta sa hannunta ta muskule kumatunsa da ɗan ƙarfi. "Ouch!" ya faɗa tare da zare bakinsa cikin nata. Saurin miƙewa ta yi daga saman sa tana dariya har da riƙe ciki. Hannunsa ya sanya wajen yana ɗan shafa wajen yana turo baki. Yasmin ko dariya take sosai ganin yadda yake tura bakinsa kamar na yara. Shi ko shagala ya da kallon ta yadda take dariya for the first time da ya kalle ta tana dariya. Hannunsa ya sa zai kamo ta, ta yi saurin matsawa ba tana masa gwalo. Miƙewa ya yi ya ce, "Allah ban yadda ba sai na rama. Ina cikin jin daɗi na har na wuce gajimare shine zaki dawo da ni?" Tana dariya ta ce, "To ina na dawo da kai?" Ta faɗa tana ƙoƙarin guduwa ganin kama ta yake son yi. Zagaye falo suka fara yi ya ce, "Ai sai ki tsaya na faɗa miki inda na dawo ɗin." Tana dariya, "A'a walla ban yadda ba, ka faɗa min a hakan ma ina jin ka." Sosai suke zagayen falo suna dariya, shi dai burinsa ya kama ta, ita kuma ta ƙi bar shi daman, sai yayi kamar zai kama ta sai ta kauce masa. Tun yana ganin zai kama ta har ya kasa ya zube saman kujera yana sauke numfashi. Ita ma saman kujera ta faɗa tana sauke numfashin a hankali domin ta gaji sosai. Ga ƙafafuwanta da suka fara mata zafi kaɗan kaɗan. Saurin janyo ta yayi jikinsa ya rungume ta wani kwantar da kanta saman ƙirjinsa suna sauke ajiyar zuciya. Ƙara ƙanƙame ta yayi sosai, "Yanzu wa na kama?" Ƙara cusa kanta ta yi cikin jikinsa tana shaƙar daɗaɗɗen ƙamshin turarensa. A hankali ta ce, To ni kuma mai na maka?" Ɗago da fuskar sa yayi suna kallon juna ya ce, "Abubuwa da yawa." Baki ta turo ta ce, "To me?" Na san da kika bari na wuce saman gajimare kika kama kika muskule ɗaya kika muskule ni kika sa na dawo." Cikin shagwaɓa ta ce, "Oh sorry, ai ban san ka kai har can ba." Hancinta ya ja, "Ok, yanzu ma bata ɓaci ba. Za ki iya maida ni." Dariya ta yi ta ce, "Ni rufa min asiri, ni na isa na kai ka saman gajimare?" Ta ƙarasa magana cikin tsokana. "Kin isa ma mai suga." Kai ta girgiza masa tana turo baki. "Ni fa wallahi idan kina son mu zauna lafiya da la'asar nan ki bar tura min wannan bakin wallahi tunda ba za ki bani ba." Yar dariya ta yi ta ce, "Mamaki me za ka yi da shi in na baka?"
Iyye, to bari na nuna miki abin da zan yi da shi. Saurin cusa kanta ta yi ƙirjinsa ta ƙanƙame shi tana dariya ta ce to. Shi ma dariya ya yi ya ce to shi kenan, tunda baki son na nuna miki, bari na ɗauke ki in muka yi sallar la'asar sai na nuna miki. Ya faɗa tare da ɗaukar ta tana turjewa ya sauke bai sauke ta ko ina ba sai ɗakinta. Ta ce har fa an fara sallah baka tafi masjid ba. Yau da matata zan yi. Murmushi kawai ta yi ta ya ja ta suka shiga toilet suka alwala suka fito. Ta shimfiɗa musu sallaya suka tada sallah ya tada sallah. Bayan kuma sun gama sallah, da sauri ta miƙe ganin sa da ta yi yana ƙoƙarin janta. Cire hijabi ɗin ta yi tana murmushi ta kalle sa ta ce tunda ka yi sallah da matarka ka samu lada, sai ka tashi mu je ka cika sauran ladan ai. Ta faɗa tana sakar masa da murmushi. Dan zaro idonsa waje ya yi da tare da miƙewa tsaye ya ce da gaske? Ya mutsa fuska ta yi tana kallonsa ta ce yes. Ta faɗa tana dariya ƙasa-ƙasa tare da jan sa tana jefarsa da wani irin smile. Wani irin murmushi ne ya suɓuce masa ya ce yanzu kuwa aikin lada ba ma wasa da ya faɗa yana ƙoƙarin cafko ta. Ta juya da gudu za ta bar ɗakin. Cikin zafin nama ya yi taku uku ya cafko ta, ta faɗa jikinsa ya matse ta gam. Wallahi ni ka sake ni, abinci nake nufi ka ci ba wani abu ba. Dariya ne ya susuce masa jin yadda ta wani ruɗe lokaci ɗaya. Danna dariyarsa ya yi, bakinsa ya kai kunnenta, a hankali ya mata raɗa. Kukan shagwaɓa ta sakar masa tana ɗan dukansa da ƙirji tana bubbuga kafaɗun ta a saman nasa. Rintse idanunsa ya yi jin wani feeling na sarka masa. A hankali ya sassauta mata riƙon yana dariya ya ce oho bebin sarkin rigima. Na ga alamun yau kina ji da rigima ko? To ba kai ne ba, ni kuma me na yi bebin? Fuskar ta ta ƙara cusa ƙirjinsa ta ce ni fa wani maganar kana sa ni jin kunya wallahi. Dariya ya fashe da shi ya ce ke da ƙaninki kuma meye abin jin kunya? Bubbuga ƙirjinsa ta fara yi yana dariya ya ce I'm really sorry, ashe yanzu yayanki nake. Ehem kawai ta faɗa tana janye jikinta daga nasa domin ita kanta abun na bata mamaki, wai ita ce yau tsaye da ƙaninta tana zuba masa ruwan shagwaɓa haka. Karantar yanayin fuskar ta yayi ya ce tunanin me kuma kike yi sugar baby? Bakinta kawai ta turo gaba ta ce ni dai mu tafi. Hannunta ya kama suka fita daga bedroom ɗin suna murmushi. Direct dining area suka nufa. Kujera ya ja ya zauna tana murmushi ta yi serving ɗinsa, tana gamawa ta ce a ci lafiya. Ke fa? Shafa cikinta ta yi ta ce gaskiya a ƙoshe nake, ɗazun na ci. Shagwaɓe fuska ya yi ya ce to ni ma ba zan ci ba. Ya faɗa yana tura plate ɗin abincin gaba. Murmushi ta yi ta ce wallahi rigimarka ta yi yawa kamar wani ɗan goye. To ai rigimar mu ɗaya. Ya faɗa tare da janyo ta ta zauna saman cinyarsa ya fara bata abinci a baki duk da bata so but haka ta daure tana karɓa. Ita ma basa ta fara yi da haka har suka cin abinci sosai suna hira. Suna gamawa a tare suka tattara abun da suka ɓata suka shiga kicin da shi. Suka wanke komai suka jera shi suka fito falo suka zauna suna hiransu. Haka dai rayuwa ta cigaba da tafiya musu, suna nuna wa junansu so da kulawa musamman su. Sosai Muhammad yake kashe Yasmin da salonsa da nuna mata so da ƙauna tun tana turjewa har ta saki jiki da shi sosai domin ita ma tana jin a ranta tana son sa sosai, kuma a yanzu tana jin ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Kwana 2 Mahmud ya ɗaga mata ƙafa, rana na uku ne suka yi sallah suka gudanar da komai kamar yadda addini ya halarta a yi suka raya daren. Tun Yasmin tana jin zafi tana daurewa har ta fara jin daɗin abu. Kamar yadda ya ce haka aka yi. Bayan wata ɗaya ya koma bakin aikinsa inda Yasmin ta ce ita dai ba za ta yi aiki ba, daman ita a tsarin ta da zaran ta yi aure dai ba za ta yi aiki ba domin tana son ta ba mijinta da yaranta kulawa idan har Allah ya ba su.
Zaune take cikin falo sanye da T-shirt da wando jeans pink colour wanda suka masifar kyau suka amshe ta. Ƙamshi take zubawa kamar an yi bakin barin turare. Hannunta riƙe da wayarta tana chatting sai murmushi take. Ji kawai ta yi an rungume ta baya. Tattausan murmushi ta sake tare da ajiye wayarta. Ta ce, "Sannu da dawowa nawa." Shi ma murmushin ya sakar mata ya ce, "A ina hankalinki ya tafi ina ta sallama baki ji ni ba?" Ya faɗa tare da jan hancin. "I'm sorry nawa, wallahi da Khadija muke chat shi yasa, amma kai haƙuri. Ka dawo da gajiya, mu je ka watsa ruwa ka ci abinci." Murmushi yayi ya ce, "An gama, my sugar baby." Ita ma tana murmushi suka haura bedroom ɗinsa. Ta taya shi rage kayan jikinsa, ta shiga toilet ta haɗa masa ruwan wanka ta fito. Murmushi yayi ya ja ta suka shiga toilet ɗin tare, haka kuwa ya sa ta sake wankan suka fito a tare suka shirya a falo. Zama suka yi suka fara cin abinci a tare, yana bata tana bashi, domin a yanzu bata iya cin abincin ita kaɗai. Ko ranar da suka je gida Ummi da Anty Amarya da Mami suka cika musu abinci kala-kala, da ƙyar ta ci ita kaɗai duk sai ta ji babu daɗi. A part ɗin kaka suka ci na dare, kakus dai sai mamaki take tana bin su da ido. Daman yanda suke basa shiri, akwai ranar da za su shirya haka? Addu'a zaman lafiya take musu da zuri'a ɗayyaba. Ko da Daddy da Abba suka dawo suka gansu yanda suka yi kyau sai nuna wa junansu kulawa suke. Ko a gaban wa ba ruwansu. Rayuwa ta musu daɗi sosai, suke kula da junansu, duk bayan sati ɗaya suke zuwa gida su gaisa, suna ɗan zaga dangi kaɗan-kaɗan. A cikin kwanakin nan sosai Yasmin take fama da zazzaɓi, but tana daurewa domin tabbas ciki ne, ta san ciki ne da ita. Yau dai bayan Mahmud ya fito aiki ne zazzaɓi ya rufe ta sosai, tana kwance a saman bed sai rawan sanyi take. Mahmud ya shiga bedroom ɗin yana kiran. Ganin halin da take ciki ne ya sa shi saurin ƙarasawa bed ɗin da sauri, cikin ruɗuwa ya ɗago ta yana cewa, "My Yasmin, daman baki da lafiya? Shine baki faɗa man ba?" A rikice ya fara duba ta, drip ya ƙara mata, ya mata alluran bacci tare da ɗibar jininta, ya kira Dr. Aisha ta zo. Ba ɗauki lokaci ba ta shigo falo, ya bata jinin ta tafi da shi. Shi kuma ya wuce cikin bedroom ɗin ya zauna a gefenta yana shafar suman kanta yana kallon fuskar. After 40 minutes Dr. Aisha ta yi knocking a falon, fita ya same ta tsaye tana murmushi ta ce, "Congratulations sir, madam ɗin." Knocking aka yi. Bayan ya buɗe ta ce, "Congratulations sir, madam ɗinka na ɗauke da ciki na wata ɗaya," ta faɗa tare da miƙa masa result ɗin. Murmushi ya yi sosai yana murna ya ce, "Za ki ga tukwicinki." Komawa ɗakin ya yi, har lokacin bacci take. Zama ya yi ya ɗauki wayarsa ya kira Anty Amarya ya sanar mata. Sosai dangi da abokan arziki suka taya shi murna. Ko da ta tashi ya haɗa mata kofi ta sha. Sosai take ganin gata kowane ɓangare. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, kowane ɓangare suna bata kulawa ta musamman. Bayan wata 9 kwana 9 naƙuda ya tashan mata, Mahmud da kansa ya karɓi haihuwa, inda Allah ya ba su yara 'yan biyu masu kama da su, mace da namiji. Farin ciki a wannan dangi ba a magana. Yasmin dai ta ga gata gun mijinta da 'yan uwanta. Ranar suna yara suka ci sunan kaka Aisha da Alhaji Salihu, inda suke kiransu da Nila da Nihal.